Bari mu buga misali guda kamar haka. Na farko, kowa ya sani baka isa ka kirge adadin mutanen da suka sa wa 'ya'yansu sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, waɗanda ake kiransu da wannan sunan. Ko dai ya zama na cewa in an sa musu sunan za a yi alkunya, in an ce Muhammad a ce Thani, ko Muhammad a ce Awwal, ko Muhammad haka, Muhammad Rabiu, irin waɗannan. To wani lokacin kana samu an yi haka, wani lokacin kuma za ka samu tsuran sunan aka faɗa, tsuran sunan aka faɗa, aka ce Muhammad. Ko a ina kuma muka ji mu za mu ce sallallahu alaihi wasallam domin girmama sunan, domin haka ne aƙida gyararriya a musulunce. Duk inda ka ji an ce Muhammad ka ce sallallahu alaihi wasallam. To idan ka yanke hukunci kan wancan abin da Sunusi ya yi, ka ce muna na ladabi ne ko kuma taka sunan Annabi Muhammad ne, ridda ne, to abin da kake so ka ce shine ka buɗe wata ƙofa wacce a iya yau ɗin nan da muke maganan nan, a iya yau wallahi musulman da za a yanke musu hukuncin sun yi ridda sun fi mutum miliyan 50 a duniyan nan. Abin da ya sa na faɗi haka, domin akwai waɗanda wani sunansa ne Muhammad, amma za su kama sunan kuma su zage shi saboda ya musu wani abu na ba daidai ba. Idan mutum sunansa ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ka zo saboda ya ci darajar sunan an sa masa sunan, sai ya yi laifi. Da ya laifi, sai wanda ya wa laifi ya kama sunan sai ya zage shi kai tsaye. Ni na san in zan tambaye ka in na ce wannan wanda ya zagi wancan wanda ya ci sunan fiyayyen halitta, fiyayyen halittan yake nufi da wannan zagin ko kuma a'a wancan mutumin da ya masa laifi? Ni na san ko za ka yi masa rashin adalci, za ka ce ya zagi wancan bawan Allah ne wanda yake mai makofin wanda aka kofi sunan fiyayyen halitta aka saka masa. In kuka ce zagin da wancan mutumin yayi na wancan mutumin da aka kofi sunan shugaban halitta aka saka masa, in ka ce fiyayyen halitta ya zaga, ba ka yi masa adalci ba, kuma ba ka yi musulunci adalci ba, kuma ka buɗe ƙofar da kullum sai an yi gawawwaki a gari. Domin mutane musamman jahilai, in an buɗe wannan ƙofar za su dinga kashe mutane babu gaira babu dalili. Musamman in aka ji ga wani mai suna ya an sa masa sunan fiyayyen halitta, sai aka ji wani ya kirawo gayan sunan kuma ya anta ya masa zagi. To abin da zai faru, sai mutane su ce ga wani ya zagi annabi. To idan kuka buɗe wannan ƙofar, wannan abin shine zai dinga faruwa. Kuma wanda ni na sani wannan ƙofar a kulle take, ba wanda ya isa ya kawo maganganun malamai daga farko har ƙarshe, kowane malami da sunan. Idan mutum ya faɗi wata magana wacce take mara kyau akan mutumin da aka ari sunan annabi aka saka masa, a ce da annabi ake, ni na san ko giyar wake kake sha ba za ka fara yanke irin wannan hukuncin ba. To in dai mutanen da in an ari suna na fiyayyen halitta an sa musu, idan suka yi wani laifi, in ya faɗi wata magana mummuna kansu, wannan da ya faɗi magana mummunar, in dai an yadda kai tsaye ba da annabi suke ba can mutanen, to babu yanda za a yi ka ɗauko waccan maganar sai ka zo ka ce Sunusi Lamido Sunusi sunan annabi ya taka, ya ci mutuncin annabi. In ka faɗi wannan baka yi Sunusi adalci ba. Lallai kamar yadda kuka sani, waɗannan abubuwan da suka faru, wato mutane kamar haka sun shiga cikin wannan ƙabiya ɗin. Kaso na farko, akwai waɗanda tsantsar 'yan adawa ne, su ba su ƙaunar mutumin nan, saboda haka sun samu wata gaba wacce take za su yi amfani da ita wajen su ci mutuncinsa. Saboda haka kawai sun shiga ciki suna juya maganar yadda take daban, yadda su suke faɗarta daban. Bayan wannan, akwai kuma mutanen da tsakaninsu da Allah suke wannan maganar, suna yi ne akan cewa me ba daidai ba ne sunan annabi ɓaro-ɓaro, ko da ba annabi ɗin ake nufi a nan ba, a gan shi a kan dadduma kuma ana takawa. Ni ma akan wannan nake, ni ma wannan shine matsayata. Ba daidai ba ne a haka. In an yi haka kai tsaye, lallai ba a kyauta ba, ba a yi daidai ba, sunan annabi ya wuce haka. Amma na gamsu, na yadda ba an yi ba ne da gayya, ba an yi ba ne dan a ci mutuncin Annabi Muhammadu, ba dan haka aka yi wannan ba, wallahi ba dan haka aka yi ba. To bayan wannan kasan, akwai kuma 'yan tayi daɗi, 'yan social media masu son su cinikin, ko in ce masu neman followers, waɗanda kurin za su faɗi wata maganar da ba haka take ba su juya ta. Saboda me? Saboda kurin su samu followers a bi shafinsu, mutane su hau. Domin in ka bi social media za ka tabbatar da waɗannan maganganun da nake faɗa maka. Akwai malamai na Allah waɗanda suke son Sunusi Lamido Sunusi ya ji tsoron Allah, ya duba abin da suke faɗa masa na gaskiya ya gyara. Akwai kuma waɗanda su in ba a gyara ba ma haka suke so kowa ya gani ɓaro-ɓaro, domin ba su ƙaunarsa, suna son kurin su shafa masa fenti kan wannan. To abin da nake so da ku, wannan kasan su kuka fi kowa tsantsar rashin adalci.
Su ne kaso wanda idan ba su yi hankali ba, wannan abin maimakon su samu lada, wuta zai kai su. Domin wannan abin ba abu ba ne na wai ka ji daɗi har ka samu kana yaɗawa kana jin daɗi, ga wane yayi kaza, ga wane ya ci mutuncin sunan Annabi, kana yaɗawa kana jin daɗi, kana dariya, kana ce dama. Domin akwai waɗanda suke cewa dama ma Jafar ya gaya musu cewa ga halin Sunusi. To kaga shi wannan da yake faɗa irin waɗannan maganganun yana da wani kulli a zuciyarsa. Can da ka ɗauko maganar dama Malam Jafar ya faɗa maka halin Sunusi a baya, sai ka ɗauko kurin wannan maganar sai ka zauna da wancan abin da kake so ka ce Sunusi arne ne. Shi kenan kurin maganar ka, ya taka sunan Annabi, ya bar musulunci. Kuma na rantse da Allah, in dai za a yanke hukunci akan haka, to babu ranar da ba za a yanke wasu hukunci sun yi ridda ba a musulunci. Kuma in mun tafi a haka, ba mu yi musulunci adalci ba, ba mu yi wa kuma kanmu adalci ba, ba mu yi wa duk waɗanda suka samu irin waɗannan matsalolin adalci ba, ba mu yi musu ba. Adalci shine magana ta gaskiya, magana guda ɗaya. Idan mutum ya aikata abu mai kama da wannan, irin wanda Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi yayi, da farko yana da kyau a fara tabbatar da intentionally yayi ne da zummar kai tsaye Annabi Muhammadu ya nufa, ko kuma wani damuwa ne daban. In har an tabbatar cewa ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi ya nufa ba, bai kamata a murɗa maganar ta dawo cewa akan Annabi ake magana ba. Domin ko Bahaushe yana wata magana, Bahaushe ya ce idan mutum sai ya zage shi a gefe, a misali, sai baka ji, sai shi bai ji zagin ba, sai kai ka zo ka zagar, a gurin Bahaushe ma kai ne kai zagin. Ko kuma an faɗi magana ba zagi take nufi ba, kai ka lankwasa ta koma zagi, kai ne kai zagin. Domin duk abin da aka faɗa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi ba shi ake nufi ba, ana nufin wani ne wanda ya ci darajar sunansa, aka faɗi maganar a kansa ko aka yi abin a kansa, sai kai kamar da maganar ta koma kan Annabi, wallahi kai ne kai abin, kai tsaye kai ne kai abin. Wannan kes ɗin, in ba ku manta ba yan uwa, shine aka yi amfani da irin waɗannan lafazan aka kama Malam Abdul Jabbaru da laifi. A yanzu haka ake masa shari'a, saboda ana ganin shine abubuwan da ya faɗa ba ana nufin cin mutunci ga Annabi ba, shi ya faɗe su da niyyar cin mutunci akan haka ne ba. Amma kuma yau sai a dawo a yau sai a samu wata magana wacce take ba a nufin cin mutunci ga Annabi Muhammadu kai tsaye, saboda haka sai a murɗa ta, sai ta koma kuma Annabi ake wai aka ce Annabi aka ciwo mutunci. In mun yi haka mun yi adalci? Idan mun buɗe wannan ƙofar, za mu iya kulle ta? Wallahi ba za mu iya kulle ta ba. Na san wannan maganar da yawa mutane ba za ta yi musu daɗi ba, amma abin da nake so da kai, in ba ta yi maka daɗi ba, in ka zage ni, musamman a comment section, in ka zagen ni kan bana karanta comment section, amma in ka isa ɗa ne kai, kafe ni za ka yi a media sai ka zagen, sai in auna ka in gani ka kai in rama zagin da kai mun ko baka kai ba. Baka kai ba, in barka. In ka kai kuma in rama zagin sai mi. Saboda wannan maganar ba ta zagi ba ce, magana ce ta na farko ta ilimi, na biyu waɗanda da gaske suke son annabin su ne ya kamata su fito su kare Annabi, ba 'yan ƙarya 'yan gangan ba. Domin akwai waɗanda na rantse da Allah ko yau aka tashi kiyama Annabi ba shi ba su, ba za su taɓa haɗa hanya ba. Amma na gansu a cikin wannan kes ɗin, na gansu su ne suke kafewa a social media suke cewa wai an ci mutuncin Annabi, an zagi Annabi, ko an taka sunan Annabi da gangan. Irin waɗannan mutanen da suke faɗan haka, baka gyara halinka ba, halinka na banza ne. Annabi ba shi ba kai, domin duk wani abu da Annabi ya hana kana gurin da kai ake yi. Amma yau an yi abin da ba haka yake ba, kai ne ka fito kana faɗar maganar da ba haka take ba, kurin saboda ka ɓata sunan wani ko saboda ka samu followers. To ina so in gaya mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle ya isa a nemi followers da shi, ya isa a nemi matsayi da shi, ya isa a kai duk inda ake kaiwa da shi, amma ba a kaiwa inda ake kaiwa da Annabi matuƙar in ba za a yi adalci ba. Ba a kaiwa. Ko ka kai, kar kai tsammanin cewa Allah zai barka haka. Allah ba zai barka ba. Dole Allah subhanahu wata'ala zai auna, zai lissafa, ya ga abin da kai kayi adalci ko baka yi ba. Idan baka yi adalci ba, duk inda ka kai da ruruta maganar da ɗebo rikicin saboda wai kai a ga da gaske kake son Annabi kake yi, in ƙarya kake, Allah ya san ƙarya kake yi. In yi kake dan ƙiyayya ga wani, Allah ya san ƙiyayya kake da wani, ba gaskiya kake faɗa ba. Saboda haka da wannan nake wa kaina nasiha, nake wa dukkanin waɗanda suke ruruta wannan maganar nasiha, su ji tsoron Allah. Maganar nan a batta a yanda take. Sunusi Lamido Sunusi asali sunansa ne, ko in ce ya yi wannan ne da zummar sunansa. To an ga yayi ba daidai ba, mutane sun masa nasiha, kuma mu ma muna miƙo nasihar mu gare shi da ya naɗe wannan kafet. In ya naɗe shi, alabashi ya kawo wani ya shimfiɗa, wanda in ya ga dama ya sa sunansa amma ya cire sunan Muhammadu a jiki sallallahu alaihi wasallama. In ya ga dama duka kafet ɗin ma kar ya sa sunan kowa a jiki, tunda ba dole ba ne sai an sa suna.
Saboda haka kuma sannan kada mu ɗauka cewa duk mutumin da yake sunansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kar mu ɗauka cewa kuma ƙofa a buɗe take, mutane za su iya amfani da watakila maganganun da na faɗa su je su ci mutuncinsa, su ce ai ko me aka faɗa daidai ne. Ba haka nake nufi ba. Lallai yana da kyau duk wanda sunansa ya ci sunan shugaban halitta ne, yana da kyau a dinga girmama sunan. Masu kama sunan su zagi mai sunan saboda ya yi musu ba daidai ba, su ma waɗannan suna tafka ba daidai ba, suna tafka kuskure, suna tafka laifi. Shi yasa akwai wani malami ana ce masa Malam Aliyu, ban san ko a Adamawa yake ko a ina yake. Wannan yayi magana wata take ta hankali kuma ta ilimi. Iya inda ya tsaya shine ya ce inda zamanin Imam Malik ibn Anas ne, abinda Sunusi Lamido Sunusi ya shine me shine hukuncinsa a masa bulala. Imam Malik zai zana Sunusi, zai masa bulala. Kaga hukuncin bulala ba hukuncin ridda bane. Hukuncin a ce maka gyara ba daidai kai ba hukunci bane na ridda. Amma yadda waɗansu suka juya maganar nan, ta koma kamar an yi ridda, ta koma kamar da gayya aka yi wancan, ko bayan ba da gayya bane ba. Saboda haka dan Allah yan uwa, a ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Addinin nan idan ba mu gyara shi ba, ba za mu watsa shi ba. Da wannan nake kawo wani takaitaccen labari wanda zan baku, wanda yake irin wannan ya faru a nan Abuja, wanda yake akwai waɗanda a social media suke faɗa irin waɗannan abubuwan. Inda a ce irin wannan hukuncin za a yanke, da yanzu unguwar da muke ta daɗe da kama da wata tantana an watse. Musulman waɗanda za su mutu sun mutu, waɗanda kuma suke kiristocin da za su mutu sun mutu. Akwai lokacin da wani mutum yana sai da dila, dila yake sayarwa, ba musulmi bane, kirista ne. Har yanzu kuma yana gurin, yana kan junction ɗin da nan muke wucewa mu tafi shagunan mu. Mutumin dila ne, zuwa yake Suleja ya siyo dila ya kawo shagonsa cikin Abuja kenan, ya zo yana siyarwa. Wata rana wannan bawan Allah, wannan kiristan, ya je ya siyo dila a Suleja. Da ya je ya siyo kayan a Suleja, sai ya zo ya farke. Yana farkewa, mutane suka lullube shi suna zaɓen riguna wanda yake siyowa. Wani yaro yana sa hannu, rigar da zai zaro sai ga an rubuta Muhammadu Rasulullahi a jikinta, a cikin wannan dilar da aka farke. Kuma kowa ya san yadda dila take. Wanda ya siyo kurin an ce masa wannan dilar riguna ce. Wanda zai saya a gurinsa shi ma idan siyowa yake zo ya dinga sayarwa ɗaiɗai, shi ma ba dole bane a ce ya san me ke cikin wannan. Kuma sannan abin an rubuta shi ne da Larabci, shi kuma wannan kirista ne, bai ma san me ake nufi me, ko da ya ga wannan rigar ba zai ma iya gane me aka rubuta ba. Lokacin da mutane suka ga wannan rigar ana zaro ta, kurun sai guri ya hargitse. Da guri ya hargitse, sai aka ce wannan kiristan mai wannan dilar, wai tun da an ga wannan rigar cikin dilansa kawai, saboda haka jininsa ya halatta, ya kamata a yanka shi. Ni da nake gaya muku wannan maganar, ni ne na zaro rigan. Na ce to wannan rigar, ya ce shi ya tsuguna a ƙasa ya dinga cewa bai san da ita a ciki ba, dila ya siyo. Na ce a sayar mun da rigar. Har yanzu rigar tana ɗaki na, aka sayar mun da ita, na je na kai ɗaki na, na je na aji. Na ce wa mutane to wannan mutumin bai san da wannan rigar a ciki ba. Yanzu idan kuka ɗauki mataki kuka ce za ku yanka wannan mutumin saboda an tsinci riga da sunan Muhammadu Rasulullahi a cikin kayansa na dila, da sunan wai ya wulaƙanta sunan Annabi da gangan, ba ku yi musulunci adalci ba. Domin shine abin da dama waɗansu waɗanda ba musulmai ba suke kuka da waɗansu daga cikin musulmai, suna ganin cewa wani ma baya bai kai ga ya ci mutuncin Annabi ba kawai ake yanka shi. Wanda wannan ba wannan maganar nake yi ba. Amma kada mu dinga buɗe ƙofofin da na rashin adalci ne. Domin duk sanda zaka kare addini, zaka yi magana akan abin da ya shafi wanda ya yarda da wanda bai yi ba, ba da jahilci ake yi ba, ba da ka ake yi ba. Musamman idan wanda ya hakan cikin al'ummar musulmai ne. Kai mutum ko dai a musulunce akwai malaman da suka ce ma a bashi kwana 3 ya tuba. In bai tuba ba sannan za a yanke masa hukunci. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba kwana 3 za a bashi ba, abin da za a bashi ba abin da za a masa, kira shi za a yi a ce kaza ɗin nan da ka faɗa ridda ne, shin ka yadda ridda ne? In ya ce ya yadda, shi ya bar musuluncin ne ya bari. In aka yi masa haka sau uku, ba sai an kwana 3 ba, in an gaya masa sau uku kawai ya ce ya tabbatar da wannan maganar haka yake nufi, saboda haka sannan sai a yanke masa hukunci. Duk da in an zo magana kan abin da ya shafi taɓa mutunci da janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a buƙatar irin wannan lissafin a ce sai an tsaya ana taba ba ana waye. Amma yana da kyau mu sani duk abin da ba haka yake ba akan taɓa daraja, akan taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kar mu mai da shi haka. Ya zama da cewa mu ne za mu kulle ƙofar da kar a ce hakan ne, ba mu ne za mu buɗe ƙofar da abin ba haka bane kuma mu mai da shi haka. Saboda haka da wannan nake kaina nasiha, nake wa nasiha, da fatan Allah ya ƙara mana san Annabi, kuma Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ya bamu ikon bi, ya nuna mana ƙarya kuma ya bamu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.